Bismillahirrahmanirrahim. Tun ina ƙarama, kashi na huɗu. Bayan sun gama gaisawa ne Yusuf ya ce, "Mami, kofi za a bani." Ta ce, "To ba matsala, bari in haɗa muku kalaci kafin in gama abincin rana. Dama na san wannan tafiyar ai ba ku yi breakfast ba." Umar ya ce, "Ai mami bai bari ba mun yi breakfast ɗin ba." Tana dariya ta tashi ta nufi kicin ta haɗa musu komi, ta dawo dining ta shirya musu. Bayan sun gama ne suka dawo wurin inda take zaune. Umar ya ce, "Mami, da wata magana muka zo maki mami." Ta ce, "Haba, ko da na ji, to ina sauraron ku, ya aka yi?" Umar ya gaya mata kuma Yusuf kansa na ƙasa don kunyar mami ya ji sosai. Mami ta ce, "To ba damuwa, bari in kira Alhaji ɗin, ku kwantar da hankalinku, komai zai yi daidai insha Allah." Mami ta ɗaga waya ta kira Abba, bugu ɗaya ya ɗauka. Mami ta gaishe shi cikin girmamawa, sannan ya ce, "Maryam, lafiya dai ko?" Cikin girmamawa ta ce, "Yaya, lafiya ƙalau, dama wata yar alfarma nake nema a wurinka game da yaro na Yusuf." Ta ƙara shi maganan cikin dariya. Cikin kula ya ce, "Kamar me fa? Ki faɗi abun da ba zai gagara ba insha Allahu." Nan mami ta zayyana mishi komai cikin fahimta kuma ya fahimce ta tare da yi mata alƙawari next week zai dawo daga Malaysia, idan ya dawo za a yi komai a gama insha Allah. Ta gaya ma Yusuf ya fara shirye-shiryen shi da ƴan uwanta, a bawa kowa haƙƙinsa. Mami ta ce, "To na gode yaya, Allah ya ƙara girma." Ya amsa da amin, suka yi sallama. Bayan mami ta ajiye waya ta ɗaga kai ta kalli Yusuf wanda tunda ta fara waya da Abba yake kallon ta zuciyarsa cike da fargaba. Mami ce ta katse musu shirin da cewa, "To Yusuf, ina fatan dai iyakar matsalar kenan ko? Kuma kun ji yadda muka yi da Alhaji ko? To kawai abin da ya kamata ku yi, ka je ka fara shiri tunda kaga komai ya zo cikin sauƙi insha Allah. Ni daga ɓangare na bayan da matsala kuma babu abun da zai gagara. Kuma idan kana neman wata shawara ko gudumawa ko kuma wani abun da ya shige maka duhu, to ƙofa buɗe take. Dan ni ba surukarka bace ba, bare ka ce zaka ji kunya ta, ni uwa ce. Diya ba tawa bace. Ga uwarta can ita ce surukarka wanda na ga alama sai kayi da gaske zaka raba ta da abinta." Ta ƙarashe maganar tana dariya cikin zolaya tunda ta lura ya fara nuna mata surukanta, ita kuma ta fi son ya zama free da ita. Cikin jin daɗi maganganun mami gaba ɗayansu suka yi murmushi. Umar ya ce, "Mami, godiya muke, Allah ya ƙara girma ya sa ki fi haka." Mami gaba ɗaya suka amsa da amin. Yusuf tashi yayi ya je har gaban mami inda take zaune, ya durƙusa ya ɗaura hannuwansa kan gwiwowinta ya tare da kwantar da kansa. Yana jin wani irin son mami a ransa tare da ƙaunarta a ransa, yadda take nuna masa karamci ba shi da bakin gode mata. Sai yanzu yake jin ƙwalulun da ke cikin zuciyarsa yake fashewa, hawayen farin ciki ne kawai ke zuba daga idanunsa. Yana jin wani irin rahama na sauka a ransa. Mami kasa cewa komai tai, sai ma ɗaga masa kai tai tana share masa hawaye da ke zuba daga idanuwansa. Tana jin wani tausayinsa da ƙaunarsa tana ƙara shiga cikin ranta. Tana ganin soyayya, amma soyayyar Yusuf da Hauwa tuntuni ya yi mata wuri na musamman a rayuwa. Gaba ɗayansa birge ni kawai suke yi, kuma Yusuf yana son Hauwa fiye da tunanin mai saurare. Haka ita ma Hauwa ana ta haukan nan kuruciyar kawai yan uwantaka ne. Cikin ƙarfin hali mami ta ce, "My own son, ina son ka zama namiji tsayayye, bana son ka ƙara zubar da hawayenka akan matarka wadda ita ce zaɓinka. Ba zan so in ga mace tana sanya yaro na kuka ba, gaskiya ba zan lamunta ba, saboda haka kada in ƙara ganin haka my son." Cikin yanayin damuwa ya amsa da, "To mami, insha Allah na bari, amma mami ina son Hauwa. Kowa ma ya sani, amma Umma kullum nuna min take za ta iya raba ni da Hauwa, kuma ni a tunanina babu wanda ya dace da ita kamar ni, in dai har tana so na kuma tana son kwanciyar hankalinmu, ni gaskiya ba zan iya haƙura da ita ba. Ita ce mace ta farko da na ji ina ƙauna tun ban san cewa son ta nake yi ba, saboda haka ina fatan zama da ita a rayuwata na har abada." Kallon ikon Allah Umar yake masa tare da tausaya abokin nasan, dan ya daina bashi mamaki, tausayi yake bashi wanda tuntuni ya faɗa tarkon son Hauwa, amma yanayi da irin taurin kai irin na abokin nasa yasa ya kasa tantance hakan. Duba dan da yan mata ke bibiyarsa amma yana avoiding ɗinsu, lallai so na daban ne. Allah ya ba mu masoyin gaskiya, amin. Mami ta ce ta katse shi musu da shirin su wanda kowa abin da yake tunani daban. Ta ce, "Kar ka damu Yusuf, ummanka ta fi kowa son zamanka da Hauwa, dan na tabbatar babu wanda za ta sallama wa kowa Hauwa idan ba kai ba, don haka ka kwantar da hankalinka, babu wata matsala insha Allahu." Umar ya nisa ya ce, "Haka ne mami, ni ma abin da nake nuna masa abu komai a hankali." Haka dai suka ci gaba da maganganun su da mami da cewar sun bar mata komai ta yi musu jagora. Daga ƙarshe suka tashi suka nufi part ɗin Yusuf da yake mallakinsa ne a gidan. Saboda shi ma ɗan gidan ne, suna shiga ko ina a gyare tsaf, ga ƙamshi yana tashi ta ko ina. Kusurwar ɗaki saboda mami ba daga baya ba wurin tsafta, ko da Yusuf baya zaune yake ba, amma kullum cikin gyaran shi take yi, ko ta sa a gyara ko kuma ta gyara da kanta.
Ko kuma su Fatima su gyara, saboda ta ce a koda yaushe yana iya shigowa. Suna shiga Umar ya wuce bedroom, bai tsaya yin komai ba. Ya fara toilet yayi wanka, yana fitowa kwanciya akan gado ɗakin dan ya gaji, bai daɗe da kwanciya ba bacci ya gaba da shi. Shi ko Yusuf dama bai shiga falo ba, ya tsaya ya zauna kan kujera, sai yanzu yana tunowa ya kashe musu wayoyinsu. Cikin hanzari ya sa hannun shi a cikin aljihun suit ɗin shi ya ɗauko wayoyin ya kama kunna, dan ya san rigimar na can suna ita da Umma. Kuka kam ya tabbatar ta sha shi har sai ta ba Umma haushi, kuma sai ya ji ba daɗi, bai kyauta ba, bari ya kunna wayar ya kira ta ko ya ƙara zolayar ta. Yana yin dialing ɗin numban ta, bugu biyu aka ɗaga, amma yayi mamaki idan dai har ita ce ba za ta ɗaga ba har sai ta katse ya sake kira kafin ta ɗauka in dai tana fushi da shi. Salamar Nabila ta katse masa tunani. Cikin fargaba Nabila ta gaishe shi ta ce, "Bacci take yaya?" Cikin damuwa ya ce, "Bacci Nabila? Ki faɗa min gaskiya. Me ya same ta?" Cikin tsoron Nabila ta bayyana mishi komai, duk abin da ya faru. Ta ce yanzu haka tunda abin ya faru bata yi ko magana ba, ta yi wa kowa magana ba. Cikin tashin hankali ya ce, "Wasa nake mata fa, yanzu ina Umma?" Ya tambaye ta. Umma tana part ɗinta, ta je ta ɗauko wani abu. Cikin hanzari ya ce, "To kada ki faɗa mata mun yi waya ma. Insha Allah I'm on my way to Katsina." Nabila ta amsa da to yaya. Ita ma Hauwa kada ki sanar da ita. Daga haka ya kashe wayar yana da na sanin abin da ya aikata. Nabila ta sakar da zuciyar zuciya, ta ji daɗin hakan, ko ba komai yar uwarta za ta warware ta samu sauƙi in dai yaya ya dawo. Na tabbatar za ta yi kwanan farin ciki ba tare da damuwa ba. Bedroom ɗin ya shiga ya samu Umar har ya fara bacci. Cikin damuwa ya tashe shi tare da sanar masa Katsina za su koma saboda Hauwa ba lafiya. Cikin damuwa Umar ya ce, "Little ba lafiya? Me ya same ta?" Shi ma ya tambaya cikin daruɗewa yana ƙoƙarin tashi. Sai a lokacin ne yake faɗa masa abin da ya aikata. Cikin fushi Umar ya ce, "Wallahi Yusuf baka da tausayi. Sai da ka ƙara sanya mata wata damuwan kuma? Wai kai wani irin mutum ne haka? Kullum a irin damuwar nan kake sanya ta ciki. To ni gaskiya ba zan yarda ba a ringa yin irin wannan abun da ni ba. Wallahi kuma wannan izar da kake bisa kanka gara ka sauke ta. Ka tarairayi abin da tuntuni shine zaɓinka. Ko kana ji kana gani za ka yi asara. Ka daina gani na, kowa yana bayan ka." Haka Umar ya gama shirya yana bambami faɗa. Shi da Yusuf bai ƙara cewa komai ba tunda dai ya san bai kyauta ba. Umar na gama sanya kayan sai ce mai Yusuf, "Ba ni wayata." Miƙa mishi ba tare da yayin magana ba ya ce, "Daga yau kada ka ƙara yi min irin haka. Yanzu Umma cewa za ta yi haɗa bakin muka yi." Yana gama faɗin haka ya fita. Yusuf tashi ya yabi bayan sa ya rufe part ɗin. A ran shi yake cewa dole in lalaba Umar. Suna fitowa part ɗin Mami suka shiga, suka same ta a falo ita da Fatima, ta dawo daga school kenan. Cikin kulawa ta ce, "A'a, har an gama hutawar ne?" Mami ta tambaye su. Ta ci gaba da cewa, "Dama yanzu Ummi take tambaya Big Bros, nace kuna ciki kuna hutawa, ban ma san yanzu za ku fito ba." Ta ƙara shan maganar tana dariya. Umar ne ya yi saurin cewa, "Mami, wani aiki ne ya taso mana, yanzu ake neman mu a kamfani, baƙi za mu yi, shine muke son juya insha Allah." Yusuf bai yi zaton abin da Umar zai ce ba kenan. Kallon sa kawai yake, ajiyar zuciya ya sauke hankali tare da hamdala tunda dai Umar bai tona masa asiri ba wurin Mami ba. Fatima ce ta gaishe su tare da cewa, "Ni dai ban ji daɗi ba wallahi." Cikin damuwa ta ƙara shi maganar. Umar yarinyar tana birge sa sosai, ya ji ba daɗi saboda tana da hankali, kuma shi yawancin zuwan shi Kaduna dan ya zo ya ganta ne. Shi ma ya so a ce ya kwana, amma wannan guy ɗin ya rusa komai, amma ba komai, ya samu lokaci zai dawo ya ganta, ya faɗi cikin ransa. Mami ce ta ce, "Idan ban da abunki Ummi, ai zuwan su ba matsala ba ne, koyaushe zaki iya ganin su." A haka dai suka yi sallama suka rako su har bakin motar. Mami ta ba da sako a kawo wasu Umma. Sai da suka fita gate ɗin gidan ne suka koma ciki Mami ta fahimci da Umma a wurin Yusuf saboda ta san waye Yusuf. Ko da suka kama hanya babu mai magana cikin su, kowa da nasa tunanin a rai. Umar tuƙi yake amma zuciyarsa fal da tausayin dan uwansa kuma amininsa. Gaskiya Yusuf yana tsananin son Little, amma ya kamata ya nuna mata ita ce abokin rayuwarsa ta har abada, amma ba komai, zai ƙara ankarar da shi ba tare da wata matsala ba. Yusuf kuwa irin tashi hankalin da zai tarar yake tunani inda zai fuskanta. Haka har suka kusa shiga Katsina. Wajen ƙarfe 8:30 na dare suka shiga cikin Katsina. Umar ne ya ce, "To ka dai tanaji amsar da zaka ba wa Umma ko?" Ba tare da ya kalli su bai yi magana, "Haba friend, ai ba da wata amsa wacce ta wuce ba da haƙuri, saboda ko ma me zan ce mata ba yarda za ta yi da ni ba." Umar ya sake kallon sai ya ce, "Ni ka san ma babbar damuwa ta?" A'a, Yusuf ya bashi amsa. "To wallahi marin da ta yi ma Little," Umar ya faɗa tare da ɗaukar abun da muhimmanci, "wanda ni dai a tarihin rayuwata ban taɓa ganin haka ba tsakanin Umma da ɗiyarta, amma gashi kai abun da har hakan ta faru tsakanin su, kaga dole Umma ta ji haushin ka sosai Yusuf. Duk da Umma ita ce mahaifiyarka, wallahi ba zai hana ta hukunta ka ba akan yarinyar nan, tunda Umma mace ce mai son gaskiya da riƙon amana. Haka Abba shi ma, ka san kaifi ɗaya ne, don haka ina mai shawartar ka.
Da idan Allah ya baka Hauwa, kada ka jawo wani abun da zai zo ya zama muku matsala, saboda ita dai Hauwa kai ne zaka ɗora ta akan turbarka. Duk abin da kake so, wanda dama tun yarintarta kai ne idonta, don haka please ka amshi matsayinta makauniya, kai ne idonta. Abin da yasa ka ji ina faɗa maka haka, na yi imani Jamila da mahaifiyarta ba za su bar ku ba, amma ya kamata ka ɗaura ɗamarar yaƙi da su tsakaninka da iyalinka. Gaskiya ne Umar, Yusuf ya faɗa tare da cewa insha Allah zan bi shawararka, na gode da ƙauna. Kafin shi Umar ya ɗan buga ya ce, kai malam, meye na godiya bayan ba biya na zaka yi ba. Bayan biya na zaka yi. Gaba ɗaya suka sa dariya. Daidai lokacin suka isa gate ɗin gidansu Yusuf suna yin hon, baba mai gadi ya buɗe suka shiga ciki tare da gaishe shi ya amsa cikin mutunci. Suna isa wurin parking suka yi suka fito gaba ɗaya kamar ba su da wata damuwa. Ledar da mami ta ba su su ba Umma ce Umar ya ɗauka tare da cewa to ango shiga gaba, shiga gaba cikin zolaya. A'a Yusuf ya ce sai dai mu jera. Idan Umma ta tashi maido mu sai mu ta maido mu tare. Haka suka shiga falon gidan tare da sallama. Asabe ce cikin falon tana ta faman yi wa Nabila tsiya, wai bata da aiki sai nemo girke-girken zamani a waya. Ta ce su ma sai sun yi irin shi maimakon ta nemo na gargajiya. Amsa sallamar suka yi tare da yi musu sannu da zuwa. Haka kaka Asabe, hira kuke yi haka ne? Yusuf ya tambaya. Eh wallahi, ta bashi amsa. Alhaji Karami, ya hanya? Ya kuka baro su mamin Kaduna? Asabe ta tambaya cikin walwala. Ya ce lafiya ƙalau, suna gaishe ku. Ga ma wani saƙo nan ki miƙa ma Umma. To insha Allah. Ta tashi ta amshi ledar da hannun Umar ta wuce. Umar ne ya ce wa Nabila, ina Little? Cikin jin daɗi ta ce tana ɗaki ta ki fitowa. Umma ma. Umma fa? Ya sake tambaya. Tana part ɗinta tana sallah, ta bi shi da amsa. Ok, ya ce tare da cewa mu je ki raka mu wurin editor ɗin kafin Umma ta fito. Ta amsa da to tare da miƙewa ta yi gaba. Shi kan Yusuf sauraron su kawai yake, hankalinsa na wurin ya ga Little ɗin shi. Suna tafiya shi ma ya bi bayan su. Kwance take ta juya bayanta, in ban da hawaye babu abin da ke zuba a idanuwanta wanda sun maki tsayawa. Salamar Nabila ce ta sa ta sake lefewa akan gadojin. Muryar Umar ne da ya kira sunan Little. Baki da lafiya ne? Ya tambaya tare da isa gaban gadon, ya sa ta juyo suka ido huɗu da Yusuf da ke bayan su. Cikin azama ta tashi da sauri ta yo kan Yusuf. Kallon ta Umar da Nabila suke cikin mamaki. Tana zuwa ta faɗa jikin shi ta fashe da kuka mai cin rai. Mai saurare bai yi yunƙurin hana ta ba, ya riƙe ta shi ma ji yake kamar ya kurma ihu saboda tausayinta. Umar ne girgiza kai ya kalli Nabila alamar su ba su wuri. Ya raba ta gefen su ya fita, ita ma Nabila ta bi bayan shi tare da jin daɗin samun farin cikin ƙawarta. Bayan fitar su ne Yusuf ya dago ta ya ce my dear wife. Gabanta ne ya faɗi cikin sauri ta ɗago kai ta kalle shi. Daga mata gira yayi tare da murmushinsa mai tsada ya ce to be insha Allah. Kuka ta sake fashewa da shi. Hankicif ya ciro a aljihunsa ya ci gaba da goge mata hawayen da ke zuba. Little ya kira ta ya ce ko baki son auren yayanki? Cikin jin kunya ta juyo za ta bar wurin, sun riƙe ta yi. Kin ga shikenan, duk inda zani sai mu tafi tare, babu mai hana mu ko? Ya tambaye ta, ta rufe fuskanta ta ce ba cewa kai ba za ka ƙara dawowa gidan nan ba. Haba Little, ni na isa, wasa fa nake miki. Turo baki ta ce shine ka sa har Umma ta mare ni? Ta ƙara shi maganar hawa yana zubar mata kuma ka har yanzu fushi take yi da ni. Matsawa ya zaunar da ita kan gadon, shi ma ya zauna yana jin wani yanayi na daban da bai gane ita ba. Shi yasa ya dabarar raba jikinsu ya zaunar da ita cikin kula ya ce babu abin da zai raba ni da ke Hauwa, kuma me yasa kike ce ma Umma ba ta son ki? Ai kin ga dole ranta ya ɓaci, don haka mu duka mun yi laifi, ya kamata mu ba wa Umma haƙuri. Kuma ko da wasa kar ki ƙara faɗar haka, kin ji ko? Yanzu kin ga da Abba ya dawo maganar auren mu za a yi. Kin ga ai gidana zan kai ki, sai dai ki ringa zuwa kina gaishe ta ko? Cikin jin kunya ta ce kullum ko? Dariya ya ce haka kike so? Eh eh, na amsa mashi. Ya ce to shikenan ba matsala. Agogon hannunsa ya duba ya ce bari in je wurin Umar, daga nan mu gaisa da Umma dan ban ganta ba. Ni ma miƙewa ne na nace falon zani. Muna fita muka same su a falo gaba ɗayan su bayan Umar ya gama da ba mu Umma haƙuri tare da ban baki kuma da ƙara jaddada mata son da Yusuf yake ma Hauwa. Dama kuma Abba ya kira ta tunda suka yi magana da Mami, ya faɗi mata komai, to ta kuma yarda. Haka ma Mami ta ƙara kiranta ta bata baki da lallashi, don haka zuciyarta fas ta daina jin haushin Yusuf tuntuni. Haka ma Hauwa ba ta jin haushinta, kawai dai tausayin yarinyar take kuma da tana da na sanin marin da ta yi mata, kawai fushi take yi da ita. Kawai dai kunyar ta take ji, ko ba komai ai matar ɗanta ce, ko ma mene sanda take ma ɗanta ne, kuma sanda take ma ɗanta ne ya ja ta faɗa mata haka. Tana cikin wannan tunanin ne suka fito gaba ɗaya cikin jin daɗin ganin su. Umma ta ce to uban ƴan rashin kunya, ka je ka taho da ita ko? Ai ganin yanayin Umma ya sa ta sako Bai wata wata ba ya je gabanta yana kwasan gaisuwa. Ta duba haka su Asabe da Umar Nabila suka yi ta dariya. Ni ko inda nake tsaye ban ƙara motsi ba. Ji ne Umma ta ce, "Auta, duk da yayan naki ya dawo fushi kike da ni kuma?" Rufe fuskata ne na ƙaraso wurinta na kwantar da kaina a cinyarta na ce, "Umma, ni ma na tuba, ba zan ƙara ba." Naga ta ɗora hannunta a bakina ta ce kada in ƙara jin haka ya wuce. Ta kalli su ta dungure ta ce, "Tashi ka bani wuri, ja'iri mara kunya." To masu saurare, zan dakata a nan. Kar ku manta ku subscribe kuma like ma ɗafi na gaba.